أجمعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun zo a latti kuma gashi lokaci ya ƙure, kuma ɗan uwa Dr. Umar Garba Dokaji daga Gombe ya mana maganganu waɗanda suke da tasiri wajen zamantakewanmu da aikinmu na yau da kullum. Addinin Musulunci addini ne wanda yake tafiya da zamani, yake tafiya da waƙi'i, yake tafiya da duk wani ci gaba, duk wani tatsawur, development da aka samu a dukkan wasu abubuwa na rayuwa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki, ayoyin Ƙur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam da ƙa'idoji na shari'a, za ka ga waɗansu aka rarraba su kashi-kashi. Waɗansu sawabit ne, tabbatattu ne, ba sa canzawa. Waɗansu kuma marin ne, flexibility, suna canzawa a kowane lokaci. Waɗansu wanda ake buƙatar ba a so a daɗa ko a ƙare ko a ƙara, sai aka yi tafsilinsu a cikin Alƙur'ani da hadisai, ba a buƙata ka sa ko da alifi a ciki, sai aka yi bayaninsu gwari-gwari. Shi yasa sai suka zama da yawa daga cikin aka za muhkamat ne, hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Allah sai ya ce akwai daga cikin muhkamat waɗanda suke bayani na ɓangaren addini da aƙida da yawa a ciki, waɗanda suka zo gwari-gwari aka fayyace su, hatta ijtihadi ma baya shiga ciki, domin lajtihada ma'an nafs, babu ijtihadi idan nafsi ya zo. Allah sai ce hunna Ummul kitab, su ne jigon Alƙur'ani. Akwai kuma mutashabihat, akwai waɗanda kuma manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai waɗanda Ubangiji maɗaukakin sarki yayi shiru, wa sakata an ashiya rahmatan lakum ghaira nisyanin. Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka yi shiru ba a tattaɓa su ba. Wannan fahimtar wannan a shari'ar Musulunci shi zai sa ka zamanto mai faffaɗar ƙirji, wanda kake iya gane Musulunci a zamanance, wanda kake iya tafiya ba inda za a kan ganka ba ƙauye, ba inda za a ganka bigidaje, ba inda za a ga tunaninka ka zo tunanin da baka kawo ci gaba ba. Dole sai ka fahimci wannan a shari'a. Duk wannan abubuwan da dakta ya faɗa mana, aikin masallaci da aikin da Musulunci ya zo da su, wasu abubuwa ne da za su nuna mana a fili Musulunci ya tanadi irin wannan zamanin da muke yanzu, zamanin ci gaba a komai, zamanin da aka zo ake cewa aulama na globalization, duniya ta zama alƙarya guda ɗaya. Challenge ɗin da tanafus ɗin ya yi yawa ƙwarai da gaske, wanda da duk babu. Me muka shirya mushi? Yana daga cikin akwai advantage, akwai disadvantage. Da lokacin da duniya take zaune lafiya, babu duk wannan ci gaban na wannan kyamarorin da social media, sai a yi babban malamin da arewacin Najeriya sai ka bincika ka same shi a Sokoto, wazirin Sokoto, ya gama karantarwarsa da abubuwansa ga baki ɗaya, wataƙila wannan abun baya wuce unguwarsu a Sokoton ma wani bai sani ba. To kaga wannan zamanin, sai aka zo zamani yanzu an fice wannan. Akwai advantage a nan, akwai disadvantage. Wannan misali ne ɗaya zan kawo muku. Advantage ɗin, amfanin wancan shine ba a buɗe ƙofa ba kowane sakarai, kowane soko, kowane wanda bai fahimci addini ba ya yaɗa ra'ayoyinsa na banza ga al'umma. Shine advantage ɗin. Disadvantage ɗin, Shine a wancan lokacin gwalagwalan ilimin da wasu suke ɗauke da shi ya kasa ƙetare ɗalibansu na zaure su 10 ko 20 da suke karatu a nan gabaki ɗayansu. Tafiya ta yi tafiya, makarantar zaure ta mutu gabaki ɗaya. Wannan ƙwaƙwalan suna makabarta da iliminsu da komai da komai, ba za a gaje shi ba. Wannan shine disadvantage ɗin. Shi yasa da aka tambayi wani masani, aka ce ina ne fi tara sani da ƙwaƙwale masu amfani da ƙwaƙwale waɗanda suke za su amfanar da al'umma, a ina za a same su? Ya ce a makabartu. Ƙwaƙwalen da makabartu suka tanada da abubuwan da suke ɗauke da shi, yau da za a binciko mana shi tun na lokacin Shehu Ɗan Fodiyo zuwa yanzu, wannan ƙwaƙwalen a ce yanzu ne ake za mu sa Facebook mu kama mu ji me ake, ya ake, da wani ma duk mu irin nan ƙananan ba mu isa ma mu yi magana a ilimi ba, wai malamai ne mu, an ba abin da muka sani. Wallahi ba wai tawadu'u ba ne, ba wani tawadu'u, gaskiya ne. Wallahi ba mu isa mu yi magana ba, ba tawadu'u ba ne ba, ba mu isa mu yi magana ba. To kaga kenan, amma kuma yanzu da wannan ya zo, shine babban disadvantage ɗinsa, shine irin yanzu yadda afkar wasu tunani haddama ƙwarai, kowane yaro, kowane mutum, kowane abubuwa da yake zuwa zai sa wani ma wallahi shi kaɗai ne a falansa zai kafa kyamara ya yada, yanzu ya shige duniya gabaki ɗaya, ya sa mutane rudu, ya faɗatar da mutane, jahilai su bi shi. Yanzu da yawa daga cikin al'umma yana daga cikin disadvantage, sun bar zuwa masallaci, sun bar zuwa makaranta, sun bar ɗaukar ilimi, an ƙauracewa zaurika da ake ilimi na gaskiya, kawai an koma a Facebook da WhatsApp, a nan malaman suke. Kuma mafi kashi 90 cikin 100 na mu 'yan wa'azin Facebook, duk shirmanmu ya fi daidanmu yawa, ruɗinmu da sakarcin da ake a Facebook da Twitter da WhatsApp da menene, Allah kaɗai ya sani. To kaga disadvantage. To ya kamata a ce yadda ƙasashen duniya suke shiryawa irin wannan, akwai ilimin muka na bincike. Shin duk abin da ka ji, ya za ka gane sahihancin shi? Akwai ilimin da ake ɗora duk abin da ka ji a matakai matakai matakai, wani kawalib har wajen 12 da ake ɗorawa. Su suna ƙoƙari yanzu suna koyar da al'ummar su wannan abin, saboda su suka kawo wannan ci gaban, sun san illarsa. Mu ko ban mu yin wannan. Duk abin da ka ji, duk wani abin da ka ji an faɗa ma, ya za ka gane sahihancinsa da rashin sahihancinsa? Sai aka ba da matakan na ilimi da za ka ɗora magana kowane ne, wanda zai fitan ma da natija kai da kanka, ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne, daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Aka baka wasu application ga nan da yawa, da duk abin da aka faɗa a addini a menene za ka ɗora shi ya fito ma da zahirin magana, daga ina take, wa ya fara faɗarta. Yasa da muna da wannan, wasu ruɗu da ake kawowa yanzu duk da mun gama da shi. To kaga wannan yake buƙatar kenan. Ashe ba mu ga ta zama ba. Wannan karantarwar da kawai muke yana daga cikin abubuwa na gwal, amma akwai gwalagwalai kuma da za su kare ta, su biyo ta, domin ta zama an samu nagartacciyar karantarwa. To shine dakta yake faɗa mana aikin da ya kamata mu yi a masallaci. Yanzu yana buƙatar bunƙasa tattalin arzikinmu a duniyar yau. A duniyar yau muna buƙatar da jilin da zai zo nan gaba, ya muka tanade shi? Wannan next generation ɗinmu, ya muka tanade shi? Me ƙalubalenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu za su tarar? Wane tanadi muka musu a addinance? Nizamin tsarin karantarmu a Islamiyya, Mu duba shi, shi yayi daidai. Shi yasa daga cikin wannan ma mu a APAC da muka zo muka yi littafi manhaji na karantun Islamiyya, wanda har da civil education a ciki, da entrepreneurship a ciki, da menene, wanda zai fito ya zamanto cewa wani model na karatun Islamiyya ba irin na da ba, wanda aka riga aka wuce, wanda har yanzu shi muke yi. Tsarin tahfiz ya kamata mu wuce ta irin mu daina kullum huffazun nusus muke nema, wanda suka haddace nassoshi ba su iya tatbiƙinsa ba, ba su iya menene ba. Da yawa daga cikin huffazun nusus ɗin nan yanzu da yawa su suka shiga 'yan ƙur'aniyun ne, suka koma 'yan ƙur'aniyun, zama huffazun nusus ne. Kuma na haddace ƙur'ani, na haddace hadisai, mujarrad hifz ba shine kawai ba in ba ni da fiqihun shi. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yace rubba muballagin aw amin sami'in. Wataƙil ku sanar daga gare ni hadisai na, wataƙil wanda kuka sani ya fi fahimta, ya fi ganewa biye da wanda ya ji daga wajena. Sahabi ya ji daga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi, su Hasanul Basari, su Abdullahi bin Mubarak, su Ibrahimun Nakha'i, su waye, su fahimci abin fiye da yadda sahabin ya fahimta. Rubba muballagin aw amin sami'in. Kaga nan ana magana fiqhu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana yanda idan Allah madaukakin sarki ya so mutum, yufaqihuhu fi dini, sai ba shi fiqhu a addini. To ya zamu karantar da waɗanda suka haddace nusus, wani tanadi muka musu na fahimtar shi gundarin musulunci, me ake nufi da shi? Bari ba ku misali takaidan za ku gane da fiqhu da hibzin nusus. Ku ɗauki sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam guda biyu, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar bin Khattab da sayyidina Abu Huraira. Abu Huraira ya fi Sayyidina Umar hadisai, shine ma na farko a hadisai. Sab'un min sahabi fawqa alif qad naqalu: Abu Huraira, Sa'adun, Jabirun, Sadiqatun, Anasun wa ibn Abbasin kaza Ibn Umar. Kaga wannan Abu Huraira aka fara kawowa, sama da hadisi 1000 ya haddace. Amma duk duniyar mai ilimi, in dai ba mutum bai da ilimi ba, shi ma hafizin nusu, in ka tambaye shi tsakanin Abu Huraira da Sayyidina Umar wanne ya fi fikihu, Sayyidina Abu Huraira ba zai zo ko kusa da Sayyidina Umar ba a fikihu. Ya za ku gane fiqihun Sayyidina Abubakar Umar? Ka je ka tambaya yanda yazo ya ce ba za mu ba mu'allafat qulubuhum zakka ba. Ga aya muhkama a cikin Qur'ani: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Amma yace ba za mu ba wal mu'allafati qulubuhum zakka ba. Gabaki dai sahabbai suka zo, ka soke aya nan? Yace ban soke ba. Aka ce a Allah ya ce a basu, kuma aya ce akwai mansuka ce aya? Sai ya ce ba mansuka ba ne ba. Menene? Ya ce tunda Allah Maɗaukakin sarki ba kafiran amana ba sunansu ya faɗa ba, sai ya faɗi sifa, sai ya ce mu'allafatu qulubuhum, wanda ake jawo zuciyarsu a rarrashe su, in ma dai dan su kasuwa musulunci sharri, in ma dai ka a haɗa baki da shi da su a yaƙe mu, in ma dai kada su cutar da mu. Shi yasa sai Allah ya ce wal mu'allafatu qulubuhum. Wato akwai abin da wannan ayat ta zo da wani fiqhu mujarrad faɗin su, sai ce to yanzu musulunci mun giga mun kai ba mu jin tsoron tuggun mai tuggun ko sharrin mai sharri ko ta'addancin ɗan ta'adda, duk abin da za su yi su je su yi, ba mu ba su ko sisi. Wannan ba fiqhu bane ba? To irin waɗannan suna nan da yawa da yawa na fiqhun Sayyidina Umar. Wannan dai a taƙaice abin da nake nufi, ya kamata mu ƙara sabon tunani wajen wasa'il ɗin karantarwarmu, domin dama ai akwai wasa'il, akwai maqasid. Mafi yawa daga ciki wasa'il laha hukumul maqasid, amma yughtafaru fil wasa'il Ma la yuktafaru fil maqasid. So da yawa wasa'il, Allah madaukakin sarki akwai shari'arsa da kake gani, kuke gani, akwai abubuwar maqasid wanda su ake nufi, su ne ƙwaƙƙoluwan manufar da ake nufi. Akwai wasa'il, hanyoyin da ake bi a kai ga wannan. An gane? To ashe a shari'a muna da wasa'il. Akwai yanzu almashi ila masjid, in taka in zo masallaci wasa'il ne, amma kuma in yi sallar ita ce maqasid ko? Don haka sai wasa'il ɗin an taƙaita mun ya zan yi wasa'il ɗin. Musulunci ya ce mun in zan zo ko zan je haji zuwa yanzu daga nan in sai tiket in hau jirgi in tafi, wasa'il ne. Me maqasid ɗin hajji? Hajjin an taƙaice mun duk abin da zan yi a sallar, duk an faɗa mun yadda zan yi. A wasa'il an faɗa mun yadda zan yi, in zo a jaki, in zo a mota, in zo a ƙasa, in zo ta wannan hanyar, in zo ta wannan hanyar, in zo ta almuhim dai wasila ne in na je, amma ga abin da ake nufi maqasid. Shi yasa malamai suka ce hanyar wasila yuktafar, ai ana sahale da sassauci wajen wasa'il wanda ba a sassauci a wajen maqasid. Abin da zai fito fili a nan gun, shi yasa an-nazru ila al-makhtuba, an-nazru ila al-makhtuba ai wasa'il ne na mi, na nikah. To shi yasa aka musulunci ya yadda ai an-nazru ila al-makhtuba, matar da zan aura ya halatta in ganta, ta cire min hijabi, ba hijabi in ganta domin in ga doguwa ce ko gajera ce, tana da kitse ko ba ta da kitse, ba siririya ce, mokaɗaɗɗiya ce ko tashashiya ce, tana da hips ko ba ta da hips. Wannan duk ba zan aure abin da ban sani ba. To annazu ila al-makhtuba kenan. Dan me aka sahale mun wannan? Shine saboda wasila ce. Amma maqasid din aure yanzu sai na zo na ce a'a sai na taba zan aura, to shari'a ta yarda da wannan saboda maqasid ne. Ba a yarda ba wannan kwata kwata ba a yarda ba, saboda shine maqasid din. To wannan shi za mu fahimta a addinin musulunci. Malamai sun yi karatu, shi yasa in nake ba mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi nake ba su shawara, muke ba kanmu shawara, mu binciki karatuttukan malamai na duniya wanda suka tumbatsa a ilimi, za mu ji ƙanshin yadda za mu canza abubuwa da mu. Wasu duk rigingimin da ake yi yanzu a Najeriya ɗin nan da wasu abubuwa da ake tada baya, domin wallahi kawai hamasa ce ta banza, ba ilimi ba. A zo a yi ta rigima akan abin da tun da ka je wajen Allah har ka shiga aljanna ko wuta ba za a tambaye ka shi ba. To me na rigima a kai? Me na rigima cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye ko bai ba? Me na rigima akan cewa iyayen manzo sallallahu alaihi wasallam a ina suke? Me ya rigima da cewa manzo Allah ya je wani waje an duba mishi kai ko ba a duba mai? Me na duk waɗannan ababen me na rigima? Kawai ɗaliban ilimi kuna karanta Abu Dawud, kuna karanta Muslim, in na zo hadisin in faɗa muku na ɗaliban ilimi in fassara ga abin da ake so ingantattu, na yi aƙidar sun inganta haka ne shikenan. Amma ba abu ne na tallaba da ihu da rigima. Tunda ku sani a harkar addini kamar akwai 'yan firamare, akwai 'yan secondary, akwai 'yan university, akwai 'yan masters, akwai 'yan PhD. Haka addini yake. Shi yasa da yawa daga cikin sahabbai aka ruwaito me suke cewa haddithu nas bima ya'qilun, ku rinka faɗa mutane abin da hankalinsa zai iya ɗauka. Kuna so su ƙaryata Allah da manzansa? Kuna so su ƙaryata Allah da manzansa? Ashe kenan akwai mustawar karantarwa da abin da mutanen da ga su nan, ka fita nan wannan tsohuwar kasuwa yanzu, ka fita ka rinka riƙe mutane ramdamuli, ka rinka jawo su, wallahi a tsarki da alwala sai ka sha dariya, sai ka sha mamaki. Karatun Fatiha wani in yayi ma yanda ka san an tada tsohon injin niƙa, haka zai karatun Fatiha. Amma muna nan muna kawo manya-manyan masail muna tattauna. In masail ne da suke da alaƙa da aƙida, wannan dole mu tattauna su, mu yi bayani a kansu, bayani kuma da hikima, ba zagi Ba cin mutunci, ba cin mutuncin juna. Amma yanzu abin takaici, saboda rashin fahimtar abu, wannan abin da nake faɗa muku, yanzu malamai ne ake jin sunayen banza na malamai 'yan uwan kiransa mummunan suna. Wannan tarbiyya ce ta Izala, tarbiyya ce ta sunna, tarbiyya ce ta musulunci? Sakarci ne. Amma da malaman da suke yi da ɗaliban da menene, duk an bi mun hargitsa tarbiyyarmu. Zagi ma ya zama sauƙi, har akan ana wa'azi a cikin masallaci ake zagi, wanda da muna yara mun san a gidajenmu ma in ka ga babanka da babanka baka isa a yi zagi ba. In babanmu mun san yana ɗaki kakanmu, in wani ya ce uwaka, wallahi da ka san gidan ya ta da baki ɗaya tsayawa ake a Kano ya fito da bulala, wane ne ya zagi a gida? Haka da ake. Amma yau zagi a masallaci ake, a mumbari, kuma wai da sunan wa'azi. Wannan wata irin al'umma ce. Mun koma kawai raddul fi'il, an mun nima sai na yi morewa, in zage ka in more, ba dai ikhlasin ina tausayin ka so nake ka fahimta, na ga baka fahimta ba. Ba wannan shafaqar, ba wannan jin kan irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam da yake so ka gane. Yanzu mu ba ita ba, abinda nake so in tozartar da kai, in nuna jahili ne kai, in nuna kafiri ne, mushriki ne, dan wuta ne kai, abinda kawai nake so. Ba wannan shafakar na cewa wani wannan yana tunani wani hanyoyi zan bi na hikima da ilimi da wayo ya gane don ya bar abin da yake, in taimake shi nima in samu lada. Amma huce haushi muke. Kuma abin takaici, ɗalibai da suke kiran kansu Ahlus sunna duk sun shiga cikin wannan rudin yanzu. In ka ji maganganun da suke yi sai ka ce waɗannan me alaƙa su da sunna ne? Sharri da zagi da propaganda da ƙarya, wai duk da sunan wai addini, wai da sunan wai musulunci kake karewa. Yaushe wannan ya taɓa zama musulunci? Yaushe zagi da sharri da propaganda da neman tozarta wani ya zama addini? Ba mu gani ba a koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, koyarwarsa da ya mu'amalanci, ya zauna da munafukai a Madina, munafukai, ya zauna da masu makirci, ya zauna da Yahudawa, ya zauna da musulmi masu sabo da wanda ba sa sabo, ya duk yayin mu'amalance su. Mutum ne fa aka kawo manzo sallallahu alaihi wasallam, giya fa yake sha, aka kawo mishi aka mishi bulala, aka kawo mishi aka yi mishi bulala, aka kawo sabo suka ce tar da wannan. Manzo ya ce i ku kame bakin ku daga dan uwanku, kuna so ku taimake shi akan shedan, yana son Allah da manzansa. Ammar haddin giya so huɗu, amma manzo Allah ya hana a zage shi, ya ce ku kame bakinku ga dan uwanku. Mu yanzu haka muke? To wa muke bi? Wata sunna? Sunnan wa muke bi? Abin da ya kamata mu yi moderating ɗanmu, mu bi wannan karatuttuka, ɗaliban ilimi mu san me muke yi, mu dawo kan tafarki, ba ta in ba da haushi ba, ba ta in yi shuhura ba, ba ta a rinka mun kabbara ba, ba ta wai in burge ba, ba wai in wulaƙanta wanda, in koma ikhlasi da neman shiryar da mutane. In muka zama wannan shine hammunmu, shine babban abin da muka sa gaba, to sai kaga Allah ya albarkace da'awar, musamman a wannan lokacin da ƙalubalen ba zai ƙirgu ba. Sai mu kai safe yanzu in ce zan faɗa mana ƙalubalen da yake gabanmu. Lokaci ne da ya kamata mu nutsu, lokaci ne da ya kamata mu san me muke, lokacin da ya kamata mu rinka nema kanmu mafita a abubuwa da dama, a addininmu, a zamantakewanmu, a mu'amalanmu, a kasuwancinmu, a tsaronmu, a siyasarmu, a dukkan lamarurrukanmu. Ya kamata mu dawo mu sake tunani me ya kamata mu, me za mu. Ba lokaci, daman na ce a taƙaice zan yi, duk da haka na ɗauki minti 25, da ina tunanin bai fi in yi minti 15 ba. To amma abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana.
Kuma ya hana mu aikata kuskure. Allah ka gyara mu, ka gyara zukatanmu, ka taimake mu da taimakonka, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka san abin da muke ciki na rashin tsaro, na tashin hankali kala-kala, na musibu kala-kala. Ya Allah maɗaukakin sarki, don girman ikonka, Allah ka mana magani. Ya Allah, duk wanda suke da hannu a harkar rashin tsaronmu, duk wanda yake amfana da shi yake jin daɗi, ka a daina. Duk wanda yake cin security board, kuɗin da ake kawowa don tsaro su yake amfani da su bai so a gana, Allah ka san su, Allah ka wulaƙanta su duniya da lahira. Allah ka sa abin da suke ci ya zai mai musu musiba. Allah madaukakin sarki, ka tona asirinsu. Allah, duk wanda za a haɗa baki da shi a tsoratar da mu ko a firgitar da mu, ya Allah ka firgitar da shi, ka tsoratar da shi kafin ya yi mana. Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasanmu, ka ba mu shugabanni nagari masu ƙaunanmu, masu son ci gabanmu, masu son ci gaban musulunci, wanda suka san abin da suke, ya zal jalal wal ikram. Allah ka raba mu da 'yan sari. Allah ka raba mu da shugabanni wanda ba abin da suka sani sai kansu sai 'ya'yansu. Allah ka raba mu da shugabannin baƙin siyasar su tafi al'ummarsu a gabansu. Allah ka ba mu 'yan siyasa masu hankali wanda suka yarda siyasa mujarrar ra'ayi ne, kowa ya faɗi abin da yake so, ya yi abin da yake so daidai, masu hankali. Ya Allah ka ba mu su, ya zal jalal wal ikram. Kakka ba mu wanda za su haddasa fitina a tsakaninmu. Allah kakka ba mu 'yan siyasa, kai mana maganin su wanda za su haddasa gaba a tsakaninmu don bambancin siyasa, wanda addinin mu ɗaya, yaran mu ɗaya, manzan mu ɗaya, masallacin mu ɗaya, ka'aban mu ɗaya, komun mu ɗaya, amma mu yi gaba kan wata siyasa. Allah ka fahimtar da mu, ka ƙauratar da mu daga kan wannan, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah maɗaukin sarki da ya arzuta mu da wa'annan manyan baƙin, ɗaya daga wato daga cikin mashahuran matasan malaman wannan ƙasa ta Najeriya, Dr. Umar Garba Dokaji Gombe, da kuma Dr. Abdulmutallib Kano. Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda suka faɗa, Allah ya ba su lada, mu kuma Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Ina amfani da wannan dama a madadin mutanen wannan birnin Shehu mai albarka da wannan masallaci na Alhaji Muhammadu Buda Tsaki da babanmu liman da masu sauraron wannan karatun, ina masu albishiri kuma ina neman alfarmar da kai Abdulmutallib. Shekara 3 huɗu ta wuce wannan karatun ana sashi a Sunna TV Kano, amma yanzu sai a hankali. Mafi yawa laifinmu ne, dakta ma yana da nashi. So muna fatan insha Allahu daga yanzu za a yi ci gaba. Liman zai yi ƙoƙari. Ga yayana can Alhaji Bello mai kaset, Allah ya kara ma rayuwarsa albarka. Da yayana Alhaji Umaru, shi ma mai kaset, Allah ya kara ma rayuwar albarka. Ga babban barista nan kusan san da sauran manyan mutane da suke nan wurin. Yadda muka sani, ga malamin Malam Sani Konni da sauran dai 'yan kasuwa da iyayenmu da malamai da makamantansu. Yadda muka sani, yanzu nan ɗauka ce ake yi. Wanda ke ɗaukan daga Ungorogo yake zuwa, ba zai zo ƙasa ya koma ƙasa ba. Kyamaran nan da kayan aiki na kamfanin Sautul Huda ne. Idan ba a ba su wani abu ba, ya za su mallaki kayan aiki, ya za su kula da ma'aikatansu? To su ma haka wa'annan gidajen na TV na duniya baki ɗaya, dama kuɗin mai ne kaɗai muka yi dakta ana badawa, ba biya ake yi ba. To kuɗin man ne kuma suka zama sai a hankali. Yanzu dakta ya gaya mana wani advantage. Yanzu wannan karatun kilan suka same shi nan ba su wuce mutum 50 ba cikin masallaci. Na wajen masallaci kila mutum 100 suna ji. Idan ka baya da kuɗin mai aka sa Sunna TV Kano a Afirka, kila wajen mutum miliyan 1 za su gan shi. Duk Allah zai baka wannan lada ta mutum miliyan 1 da suka saurara. Su ba abin da za ka kalla ba shine wannan karatu a ƙasashe nawa za su rara an ke jin Hausa, mutum nawa za su amfani da wannan karatu din. Saka ina kira ga waɗannan da ta na faɗi sunayensu da shi liman matsayinsa na uba jagora.
Cewa su ga yadda za a yi. Dama gaskiya mai war kuɗin nan man nan ba nan masallacin yake ba. Ni ne mai magana yake bayarwa, kuma uzuri ya gitta wanda na gamsu da uzurin wanda ya sa yanki. So ina fatan za a samu a ci gaba da bayarwa. Shi kuma Dakta ya yi ƙoƙari, duk da yake ba biya za a yi ba, ya ga cewa ya ƙarfafa karatun ya samu an ci gaba da sanya shi insha Allah. Allah ya saka alkhairi, ya samu dace. Wannan ƙoƙarin Malam Ahmad Lukuwa ne. Ban ji ba.
Na ce yanzu inda akwai ma mai sai a bani a sa mun shi a hard disk sai in tafi.
Akwai hard disk din, sai dai imanin kahiri. Masu gidan rana, dattawan Abuja.
A saka shi, na ce in tafi da shi Ba kafin magana ku.
Na. To masha Allah, akwai shi hard disk, ai mun sai hard disk da da muka yi muna da shi insha Allah.
Mana karatuttuka Mu fara sawa.
To yayi. To insha Allah, Allah ya saka alkhairi. Tayyib, Malam Amr, za ka rufe?